Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na biya gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karanka.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba.
Ke ƙaramin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya?
When you set up a target to benefit from and it turns against you.
Surukata ta ƙwace min ɗa, ko dai sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
Sakina, wai rashin mutunci ke ji ne ko yaya?
Da kake da shi, gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki auren rashin sa'a ce.
Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi hajiya, auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ke ce daga shedan.
Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
Wayyo, uwar gida na.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in karasa zance, ki in an fara zance ba karasa kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci, shine ka je kai aure da shi?
Duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani. Sai na gigita rayuwarki wallahi.
Mu zuba na ce.
To shikenan, nan nan kashe ni.
Kar ka ɗaura min haki, ka sa a dinga yi da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Nia Enterprises returns with a special saga, Mu Zuba Mu Gani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Mu Zuba Mu Gani.
Daga farko sunana Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Wani namiji ne zai ma matarsa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni ya aro wancan banza? Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Mu Zuba Mu Gani. The house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle.
Ba haƙuri ne da ni ba, yanzu da zan saki na dama.
Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Mu Zuba Mu Gani.
Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zai yi ba.
Mu Zuba Mu Gani.
Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan.
Mu Zuba Mu Gani. Executive Producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasru H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Assistant Director Aminu S. Bono. Mu Zuba Mu Gani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business. Tun da ko ya auro ki wani ya aurowa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Kar ki daga magana da wani mata take faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba.
Dan Allah ki haƙuri.
To ba na amaryata.
Eh, haka wannan wata irin masifa ce.
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka.
Zan kwai zan kwai zaki ɗauka maki bikin sheki.
Handa kaka rashin zuciya, kai daga kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Mu Zuba Mu Gani, hitting your screen soonest.
Kin gama abincin ne?
Wallahi mai gida ban gama ba. Ji nake jikina ana tsika ranar da wuka.
Mutum sai ya kwaso yunwa ya zo gida sai ya zo ya tarau. Kai.
Anya nan gaba gaisuwan nan ma da nake ɗan leƙowa ɗakin nan, anya za ta yi kuwa? Kai! Wannan ciwo, wannan ciwo akwai mugu. In ka ji irin warin da Habiba take yanzu. Zancen nan da ake ciki, matan anguwan nan kaf babu matar da take iya shiga ɗakinta ta gaishe ta, sun ma daina zuwa.
Duk cutar da ke gani mu a ƙauyen nan muna da maganinta.
Kaga idan ma ba za ka kai ni ba, ka taimaka ka bani ko da wani abu ne.
An zo wajen ba ni ba ni ba ni za a yi taimu. Gonan nan tawa ma da ake ganin ta sai an nemi araban da ita. Wayannan mutanen sharrin su yawa ne da shi.
Yanda yake faɗa yanda mutanen suke ji, yanda ka san ya shiga cikin jikina ya ji yanda nake ji.
In ban Da maye waye zai iya gane abin da kai ka san abin da kake ji.
Allah sarki.
Suwaira, yanzu haka mijina ya ƙaurace mu. Har cewa yake wari nake.
A cikin shekara 2 Abu, kin haifi 'ya'ya guda 2, ya za a yi ba za ki tsufa ba.
Naira 800 na ɗauka na baki. Dan jan kafsan nan ma da ake ɗauka a ba mutum ya haɗiya.
Amma ai sun ja jini na.
Ba mamaki ma wannan jinin da suke magana sun ɗauka, ƙarshen ta tarawa suke yi su kai can ana musu tsafi da shi.
Ba wanda yake ɗora laifin nan sai kai.
Kamar ya?
Da ka ba da kafa zuwa asibiti, ka koma gida. Idan ta tuburi ni ka dawo ka gaya min.
To wani shege ne ya gaya miki ba a mutuwa a asibiti? Kullum sai an mutu a asibiti, kullum. Kina sa kafa waje, wallahi tallahi na sake ki.
Wa wai mijinki? Sai ya barki da ki zo Abu?
Kika fita? To wallahi na sake ki saki 3.
Fita! Fice! Fice mun da gani. Fice, fice dan uban. Fice!
Baba. Baba dan Allah ka.
Asma'u.
Na'am, ya aka yi?
Awa, albishirinki.
Goro.
Karanta.
Ce ta samu. Ba ni da sha.
Na ci exams ɗina gaba ɗaya.
Ke.
Wallahi tallahi na tashi da overall. Kin san wani abu? Na yarda da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi batu. Dare ɗaya da malam. Gashi ke gani. Na samu kyakkyawan result abin da nake buƙata. Ai wannan ya zo min cikin gidan sauƙi. Kin san yadda nake ji ko yanzu?
Ni ma na taya ki murna.
Yanzu bari in tashi in haɗa kayana saboda hutu zan zo in tafi.
Wani irin hutu kuma? Ke ko an ba da hutun ina za ki je? Ana cikin babban harka.
Na san da haka. Amma wannan baban soyayya idan ban tafi ba za ki gan shi ya biyo ni. Idan ku ya biyo ni ba za a ƙare ta daɗi ba. Na gwammace in je dai in tare shi a can. Kin san shi da naci. Kwana 3 ma farar zan yi. Ba wani abu zan yi ba, kwana 3 kawai. Kin san mami yanzu zan cire sim ɗina in saka a ƙaramin wayata.
Zan baki ajiyar wannan waya. Saboda ba zan iya tafiya da firejo na gida ba. Kin san halin baba sarai. Idan na tafi da wayan nan gida sai na yi asararta.
Kina nufin har yanzu baba yana da wannan dokar?
Ke baki san halin babanmu ba ne. Babanmu fa idan ya furta kalma fa ba wanda isa ya canza masa. Yanda ya ce ba zan yi wayan nan ba, wallahi tallahi ban isa in yi waya ba. Idan na tafi da kayana yanzu zuwa zai yi mun bincike. Yana mun bincike zai gano ta. Da ya gano ta zai fara bincike ya kamo ta nan ya kamo ta nan. Zai zo ya haɗa mun masifa.
Gaskiya ne. Okay.
Ki san wani abu? Zan baki amana wayan nan. Asma'u. Duk lambobin da suke wayarki na san su. Haka zalika duk lambobin da suke wayata na san su. Amana ni dai zan baki kuma zan kashe wayan aji. Idan na dawo na tada lambar wani saurayi na ko wani abin a cikin wayarki ba za mu ƙare ta daɗi ba.
Me kike nufi?
Ni dai na gaya miki dai.
Ana riga na gaya miki, na riga na ja mata kunne. Ta san waye ni, ta san halina. Ina mai tabbatar miki ba za ki sake ganin wani matsala daga gurinta ba.
Kai dai ka bari kawai. Wallahi tallahi ranan da a ce baba ya kama mu. Daga ni har shi din ba ƙaramin jin jiki za mu yi ba.
To yanzu dai kuma ya riga ya wuce. Ya kamata kawai ya wuce, ya riga ya wuce kawai. Allah dai kiyaye gaba kawai. Yanzu abin da ya kamata mu kamata ya yi mu dan fasa mu je mu dan kashe kunnuwa a wasu wuraren. Abuja ya kamata mu tafi mu je mu kwana ko da biyu ne a can. Yanda kiken nan ba sai kin koma ciki ba, kawai mu wuce mu je a dan sai kayayyaki kawai a boutique.
Allah. A matsala.
Wale. Ɗan tattare.
Ke. Ina zuwa?
Dadi, Nazir ne ya zo yana waje shine zan ci mu gaisa.
Maza a dawo kar a daɗe.
Insha Allah Dadi.
Ke?
Na'am.
Me a hannunki? Ya?
Waya ta ce.
Ban yi tana. Bani. Maza a je a dawo. A ce ina gaishe shi.
To Dadi.
Yadda muka ainihin bayani akwai Malam ga gimbiya ta nan ta fito. Halima? Hali dubu. To ya karatu?
Karatu alhamdulillah.
Masha Allah. Ga abokina nan za ku gaisa.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida ya hanya.
Lafiya lau.
Kai sauri ka koma don wannan zancen ba irin naku ba ne na gwarare. Wannan babban amini na ne. Sunan shi Salihu. Amini na ne daga gida wato har kasuwa. Shi ne wanda nake baki labari baya zama a ƙasar nan, wato ya yi gudun hijira.
Kwarai ko ya sha bani labarai.
Amarya, yaya an ce mu zo mu sha biki kuma an tafi makaranta? Menene sirrin?
Haka ne, amma kuma afuwa kaɗan a ɗan ƙara min wani ɗan lokaci ƙalilan. Saboda so nake zanto na kafa ƙafafuna da kyau tukunna a makaranta insha Allah.
Wannan gaskiya ne.
Har idan kika tabbatar min da cewar ke ce zin nan da na sani, kuma kika tabbatar wa the honorable ke ce wannan zin, ina mai tabbatar miki da cewar wannan motar mallakin ki ce.
Anya tsinanniyan nan ba farfadowa take ba?
Kai babu. Ni ina ganin wannan motar ta yi haya ne kawai da motar nan don ta nuna mana cewa she still in town. Ba yanda za a yi wannan motar ya zama nata.
Hayya.
Wannan da gani aron motar nan.
Amma Alhaji, ka ƙara bincike. Don ni hankalina bai kwanta da makarantar nan ba gaskiya.
Haba Hajiya, what are you talking? Ni na gaya maki da kaina na tafi kulab ɗin nan har inda yaran suke dabdalan su. Na duba kuma na gabata a ciki. A cikin daren na tafi har gidanta. Na cin yarinyar nan kwance a ɗaki tana bacci. Ko dai so yake sai na ɗora mata laifin da ba ta aikata ba. Dan hankalin ki ya kwanta ki ji daɗi.
Ba haka ba ne Alhaji, amma dai ka ƙara ja mata kunne. Wallahi ni wannan makarantar rashin shiryarsa ya fi shiryarsa yawa.
Hajiya Hafsat kenan. Allah zai shirya mana ita in Allah ya yarda. Kuma in ta dawo zan yi mata nasiha. Amma dai ki sani boko ai ba bata ba ne ko? Kuma duk wanda ke ga ya bata, zuciyar shi ta ja shi ya zuwa gabata amma ba ilimi ba. Bar ma in kira ta ko hankalin ki ya kwanta ki je inda take ku.
Hello Daddy. Eh wallahi ina ɗaki ne ina karatu, shi yasa ban kira ka ba don gobe muna da paper da safe.
Shikenan, in kin kammala kyau kira maman naki ku gaisa ko? Allah shi taimaka. Allah shi ba da nasara.
Amin ya Allah, shikenan to sai na kira.
Na gode.
Wato shi tsoho gaba ɗaya tunanin shi muna Kano. Bai san muna nan wani garin muna chilling ba.
Bai san ko muna nan muna wani garin ba, in ko da ya sani.
Da ta shafe ki.
Wallahi dukan ba za ta shafa.
A ranka daɗe. Wato so muke ka ƙara ba mu haɗin kai akan wanda kake ba mu. Wajen ba mu cikakkun bayanai akan abin da ya shafi wayarka. Saboda mun tantance barayin da suka yi maka fashi su ne mutanen da suka kashe tsohon chairman na Sotme Enterprises. Hanya kuma da muke bi wajen gano su ita take ɗauke mana hankali. Amma da za mu sami wayar taka, maybe ko tarkacenta ne, zai iya taimaka mana wajen gano inda suke.
To wannan ina ganin Allah bai babu damuwa. Duk da dai ba wai ina ajiye tarkacen waya ba ne. Amma dai zan duba zan gani ko Allah zai sa a dace.
To, wannan abu dai idan aka yi za mu ji daɗi, a yi ƙoƙari a taimaka wa hukuma.
Haka ne. To insha Allah dai I'll try my best.
To ba matsala. Za mu saurare ka anytime aka sami wani ci gaba da Allah muna saurara.
Haka da insha Allah I'll try my best insha Allah.
Thank you very much.
Kin yi qualifying na farko, motar da kika zo aka kawo ki, ki riƙe ta. Kin yi qualifying, ki shirya za mu tafi Germany da ke idan kina da dama. Abinda nake so da ke, yara na za su karɓi takardunki domin yin biza da sauran abubuwa. Ki duba cikin wayarki, za ki ga alert na 250,000 naki ne. Kuma ina son in na fita daga ɗakin nan, kar ki yadda ki fito sai bayan na tafi da awa ɗaya tukun.
Ba komai, kaka damu, kaka.
Ni na ce miki ga wannan. Ran da Allah ya shirye da ke, Kika gane cewa karatu kika zo yi ba yawon bariki ba, za su amfane ki.
Wai yanzu da gaske Jamila kin gama karatu kenan zaki tafi gida ki ƙyale ni? Kamar ba tare muka shigo makarantar nan ni da ke ba?
Ki ce ba ke ba ne kike ɗaukan lamba ɗaya a class ɗin ba. Su Zainab suka ɓata ki gaba ɗaya. Kika zama shirmammiyan da ake bari tana haji biyu a shekara 4. Ba abin da ya fi min zafi, wannan shi ya fi min zafi.
To, gaskiya dai abin babu daɗi. Amma to mu ma ai ba cewa muka yi ba za mu gama karatun ba, za mu yi mana. Kawai dai so muke mu ɗan yi wani abin for sometimes, daga lokacin kuma za mu ci gaba mu ma mu gama. Na ji ki bani zai min amfani.
Amma kin san abin da kuke yi cin amanan Allah ne, kuma cin amanan iyaye ne, kuma cin amanan makaranta ne? Za ku ɓata ma makaranta suna da kuma iyaye da za su kawo 'ya'yansu na gari. Kin san da wannan?
Na ji ya ustaziya, na gode ko?
Ki wa kanki faɗa Lami kafin lokaci ya kure miki. Lami tare fa muka zo daga kauye, amma gashi zan tafi in barki Lami. Yanzu zan koma gida, ban san me zan je in gaya ma iyayenki ba.
Ye.
To mu ga tare.
Z, my baby, tell me you made it. Sai kika samu wannan. Z. Ha'a.
To, masu farin ciki da masu baƙin ciki, you are highly welcome. Sai su gane cewa yanzu na yi musu rata. No more competition. You can check and bring it.
Z. Z. Z.
Eh wallahi na gani an ce wai ni ne chairman of the occasion ko? Kuma wai kwana za a yi.
Eh Alhaji, kwana za a yi.
Kaga kenan kusan ma ni da ganawa da manyan baki sai dai kashe gari kenan. A gaskiya Lamini na fara tunanin tura PA ɗina ya wakilce ni.
Kuma an tanaji duk abin da kake so.
Allah gafara da manta Lamini manta da wani duk wani tanadi nasu kaji. Na girma duk wani tanadi nasu in dai na mata ne.
Alhaji ba na mata ba ne, na 'yan mata ne. Kuma na ji ma ana cewa duk macen da ba 'yar 100 level ba ne kar a ɗauko ta. Saboda ana son a tantance abin daga shekara 19 zuwa shekara 21.
A'a, a'a. Kaga alamin da dakata. Ai ko idan haka ne ina ga wato kana ji ko zan duba yiwuwar haka. Eh zan duba yiwuwar zuwa na.
Ai Alhaji ni da kaina ma zan zaɓen mata haka. Guda biyu ko guda uku. Saboda ni dai babban damuwa ta ita ce ka zo a sanya wannan contract din.
A'a, dakata, ni yanzu harkan mata ukun nan gaskiya girma ya zo yanzu, ni ka san abin da mutum ya yi da yanzu ba zai iya shi ba. Eh, ɗayan ma dai ta isa. Amma kuma ka sani, do Allah do annabi a kiyayi irin yaran nan masu harka da social network. Tallata ka suke su kwaso gajiyar wani su dora maka. Do Allah a kiyaye.
To Alhaji sai an jima.
To masha Allah. Masha Allah. Eh.
Abin da nake jan hankalinki da shi Halima shine ki daina gasa da Zi. Dan Zi ko kaɗan baki a gabanta bata ma san kina yi ba. Wallahi in ta sako ki a gaba ba za ki ji da daɗi ba.
Asma'u.
Ina jin ki.
Ba wai gasa nake da Zi ba, saboda Zi bata kai matsayin da zan yi gasa da ita ba. Ci gabanta ne yake damuna.
Domin kin san da cewa a yanzu Dr. Dalha zai iya koma mata? Kar fa ki manta, irin matan da yake so kenan. Macen da take da ci gaba kuma sannan take tashi. Kin fahimci abin da nake nufi? Shine babban tashin hankali na. Ba zama na zo yi ba, kuma ba karatu na zo yi ba. Amma kin san wani abu? Ba ni aron wayarki, zan kawo ƙarshen Zainab a makarantar nan.
Me za ki da wayata?
Zan ɗauki lambar dillalan nan ne. Tunda abu ya shiga midiya.
Halima kenan. To bari in gaya miki, wallahi masifar tsada gare su. Za su iya karɓar rabin abin da kika samu, kuma fiye da haka.
Asma'u, I don't care. Ni ba 'yar matsiyata ba ce ba. I'm sorry. Kawai biyan buƙatata nake nema. Ba ni wayarki.
Amma ki sake shawara.
Wannan shine kaɗai mafita a gare ni.
Na so 'yan matan nan su gane cewar ja da baya ga rago ba gajiyawa ba ne ba. Shirin faɗa ne, amma tsalle-tsalle ya musu yawa.
Satin nan a Germany zan yi ta.
Haka ne, my baby.
Sannan a cikin satin nan zan gama da Halima da Fa'iza.
Haka ne, babe.
Sannan kuma a cikin daren nan zan baki 50,000.
Oh my God. Z, in ba ke ba ni.
Zai ce ba.
Z, snatcher of the year.
Kin ga, haƙura zaki da cin abincin nan. Ki bari kawai idan muka shiga kedi a gurin fatin akwai abinci kala daban-daban, ki ci ki ƙoshi.
Yanzu kana nufin ka ce min zan sake kwana a waje kenan? Kafa ka manta na yi wa Abba ƙarya. Na ce mishi ina Kano fa. Kuma ina ɗaki ma ina karatu.
To me a ciki? Laifi dai an riga an yi laifi. Kuma ba zai taɓa ganewa ba. Kawai ki haƙura kawai, kin ga mun riga mun yi mai shawo alƙawarin cewa za mu zo gurin fatin nan, bai kamata mu kwafsa mishi ba, kin gane? Kawai ki fuska kawai, muna shiga kedin ma ba za mu kwana ba ma. Idan aka yi fatin ana tashi da asuba kawai mu nuna wa motar mu hanyar Kano.
Ma'azum, ni fa ina tsoron kada wani abu ya so kuma ya faru.
Duba, can. You see, kin gani ga sha'u nan na kira na. Ba na so ne mu kwafsa mishi. Kin ga, tashi na Allah, tashi tashi tashi. Baba ya ne?
Dala, wai me yasa ka ne kai aka ne ka muna ta jiran ka tintini? Yawa ne ai. Aba. Asu Brisco ma da suka zo daga Kano ma suna nan. Balanta ma kai? Da Allah mana, da Allah sai ka zo. Hey niggas, gadin ya ce yana zuwa, kuɗin bashi kankantar lokaci za ku gan shi yanzu. Fatin dole ya yiwu, dole mu je mu cashe. Mu ne campus, mu ne nan, mu ne dole mu cashe. Ku yi chilling. Ba ji, ba wani shege, wallahi mu ne nan. Yo yo nigga man.
Kar ki damu, ba zan taɓa bari ke kewata ba. Kwana 8 kurin zan yi. Dan ma zan biya ta Amsterdam ne, amma ni ai visa ta ta kwana 5 ce ma kawai.
Ni dai gaskiya ba na so ka daɗe.
Na miki alƙawari ba zan daɗe ba. Kin ji ko, sweetheart ita? Kuma na san dama ai dama tsarabar ki ba ta wuce waya. Kuma kar ki damu, wannan karan ma za a sake miki sabuwar waya. Zan kawo miki wayar da insha Allah a nan ƙasar ke za ki fara riƙe irinta.
To shikenan, Allah ya da kai lafiya.
Amin. Da kuma kina son wani abu za ki yi min bayani.
Hello, sir. An gano location ɗin da wayar take. Tana kan titin Audu Bako Secretariat. Okay, sir.
Yanzu daga ne ina za ki je sai mu biya in ajiye ki?
Yanzu daga nan salon zan je.
Ok, salon za ki je? To shi kenan, mu je sai in ajiye ki sai mu wuce ko.
Okay.
To. Mu je.
Hey guys, da Allah ina so kawai kowa ya shiga cikin mota mu wuce kawai. Ba za mu iya jiran guy ɗin nan ba. Ku shiga motar ku wuce.
Okay, to mu je, mu je.
Let's go guys. Mu je, mu je, da Allah ba za mu iya jira ba, mu je guys.
What is it now? Ki shiga cikin mota mu je mana, kake bata mana lokaci. Aisha, what is it? Get in.
Allah ne yanzu ko ki aka ce ki shiga wannan motar fi sabilillahi ki tafi club zaki tafi ne? Kawai za ku dame ni?
Na gane ciwon ki, na gane kake ci komai. To ki shiga cikin motar labaran mu tafi tare, kin ji? A can ma za ka samu rabonka, kakka ci komai. To mu je, mu je.
Let's go, guys!
Mota mu je, mu je mana, mu je, mu tafi, mu tafi. Mu tafi, mu tafi.
Saura Halima da Dr. Dalha. Halima da Faiza, ba fa za ku iya ja da Ziba. Oh my gosh.
Na mana ka san fa an ci ranar wanka ba a ɓoyin cibi. Yaya alƙawarin mu da kai?
Magana alƙawari, Alhaji, tana nan a sut ɗinka tana jiran ka.
Allah.
Allah, Alhaji.
Lamunu, lamunu.
Ya Alhaji.
Kai, to ai ina ga wannan ɗan hutu na awa ɗaya da aka samu, bari ne amfani da shi in haura saman nan. Kuma ina ganin ma dai in Allah ya sa na ga iya ne, to fa da ƙyar zan dawo. Allah wallahi.
Ai Alhaji, ya kamata ai ka dawo.
Ga an ya lamunu.
Allah, Alhaji.
Lamunu, lamunu.
Ya Alhaji.
Allahu akbar. To ba komai. Zan neme ka idan an jima.
To ba damuwa.
Eh.
Ba komai.
Inda za a kenan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wayyo. Yan Yawwa.
Daddy.
Me kike nan? Me kike nan dan kundin ubanki? Ya samu nan da na ilaihi.
Okay.
Ba za ki tsaya ba, ba za ki tsaya ba ko in ki gafara. Gafara. Tashi mana.
Wayo Allah na.
Ba za ki tashi ba.
Mene muku?
Sani ba.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
San me kika yi ba? Tashi mana, ana miki magana kina cin mutane. Wasu na rufe ki, tashi mana.
Mene muku? Yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri.
Tashi mana. Tashi. Tashi mana. Tashi mana. Je mata ƙofar nan. Je mana. Je. Enter. Silifas ɗinka. Enter. Mana.
Gaskiya chatting ɗinki yayi yawa.
Dai lallaba dai a haƙura dai mu ƙarasa Kaduna dai kafin a ci amana ta.
Kai! Fim ya yi sosai. Haka nake so.
Zi, wani fim kenan?
Ke? Sawa na aka ɗauko min bidiyon Dr. Dalha da Halima suna cashewa a hotel abinsu.
To Zi, in gani mana.
Ɗan kalla.
Zi, anya shi ɗin baya tsoron ki kuwa?
Za ki samu amsar tambayar ki idan gobe ta yi kika ga ƙarshen Dr. Dalha da Halima. Kin ga, ni ba kashe data ma na zan yi yanzu yanzu nan saboda na riga da na tura shi dukkan social media, Facebook, Instagram, Twitter, ko ina ya riga da ya shiga. Sai na tabbatar wannan abin ya je gidansa Halima, sai kuma na tabbatar ya isa ga bisin makarantar nan. Za su gane da zai suke magana. Ke kin ga, ni fa in one hour so nake in ga irin 10,000 views ɗin nan kowa da kowa ya kalla.
Kin ga Zi, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki masa rai. Wannan ya fi ƙarfin wasa, wallahi za ki iya kashe su a raye.
Wallah, an gaya miki ni wasa na shirya?
Kai Zi.
Ka ga Nazir, ba kuka za ka yi ba. Gode wa Allah za ka yi da bai sa an maka abu a duhu ba. Yau da auren Halima kake, yaya za ka yi?
Ya Allah, Allah ya sani, ina son Halima tsakani da Allah. Mahaifinta ya ƙi saya mata waya, duk da dai ba na ganin laifinsa, amma na saya mata waya saboda ina son ta. Don Allah, ina ka samu wannan tsinannen hoton?
Wannan hoton? A social media kowane hannu tsine hoton ne yake. Sama da mutum 20 suka turo mu wannan hoton. Ban san ma na san ta ba.
Ya subhanallah, ya subhanallah. Ina ma a ce zan farka na ga wannan rayuwar mafarki ce. Ina ma a ce wannan ba Halima ba ce. Ina ma, ina ma.
Fa'iza ba ce? A ba dai Fa'iza ta ba. A Abuja ba ce abin ya faru? A to ba ita ba ne. Ai ni Fa'iza na tana Kano tana karatu. Ka dai bincika da kyau.
Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Alhaji. Ita ce wallahi, ka gani yanzu ma ka turo duba.
Ita ce. Fa'iza na Abuja. Fa'iza na. Kina Abuja? Ina zaton kina Kano ne na kai ki karatu.
Alhaji ba mu ga ta zama ba.
Sinata, ƙaryarki ta ƙare.
Baba dan Allah. Ka yafe mu. Na san na ha'ince ka. Na koma ga Allah. Baba, ka taimaka mu. Ka yaye min wannan ciwon da ke damu. Wallahi abin zafi nake ji. Wallahi ba zan sake ha'inta ka ba. Zafi nake ji amma.
Ba ni kika ha'inta ba. Ba ki ha'ince ni ba. Illa iyaka kawai darasi kika bani. Wanda girman kai ya hana ni in ɗauke shi a wajen mahaifiyanki tun kafin abin ya nisa.
Maganar ha'inci kuma, kanki kawai kika ha'inta. Kuma ga riban da kika samu na ha'incin da kika yi ma kanki.
Ba ke ba makaranta, ki ji na ga miki. Ba ke ba duk wata babban waya, ki ji na ga miki. Kuma ba ke ba duk wani jin daɗin rayuwa. Saurayin naki kuma yau ɗin nan zan kira shi, idan yana da sadakin ki kawo a ɗaura muku aure nan da sati guda. An ƙi haƙurin.
Alhaji, sai haƙuri ake ta baka, wai ma me ta yi ne?
Duk wacce ta sake tambaya na abin da ta yi, wallahi a bakin aurenta.
Baba, wallahi ban san ɓarawo ba ne. Ni da na san na fafutukan neman abin da zan rufa kaina asiri ne a makaranta.
To Asama'u, garin ki nemo abin da zai rufa mana asiri da mu da ke. Shine kika je kika nemo abin da ya tona wa kanki asiri da mu?
Dama ba su Brisco ba ne suka mutu. Dama ni na mutu da wannan halin da nake ciki.
Ki haƙuri, ki tashi ko da shayi ne ki sha. In ya so daga baya ma san abin da za a yi.
In dai don in rayu ne zan ci abinci. Gara in mutu. Riski tun da na kwanta a asibitin nan ba namiji guda ɗaya da ya zo duba ni duk a cikin mazajen da nake. Makaranta an kore ni. Kakana ƙwaya ɗaya da ya rage a duniya. Ba na tunanin zai iya karɓa ta.
Da na sani dai ƙeya ce, in ji Hausawa. Babu yadda ban yi da mahaifinki ba. Akan barinki da ya yi zuwa jami'an nan ba tare da idan mu. Haka kazalika babu yadda ba mu yi ba akan siya miki babban waya da ya yi a matsayinki na mai shekaru ƙanƙani irin wannan. Uwa uba babu yadda ban yi ba akan ka daina yadda da yarinyar nan saboda ɗan yanzu ba abin yadda ba ne. Amma Alhaji ka ƙi.
Hajiya, na yi shi ne kawai saboda ba abu uku. Na farko, ƙaunar da nake yi ma yarinyar nan a cikin zuciya na. Na biyu, na ɗauki dukkan yarda na ɗora a kanta. Na uku, na yi sha'awar ta je high institution ɗin domin samu ingantaccen ilimi wanda zai amfani rayuwarta da na 'ya'yanta in Allah ya bata da al'umma har da wannan ƙasa. To yanzu yau gashi inda kika kai kanki, kika kai mu, kuma kika kai sunanmu a cikin al'umma.
Yanzu ne ma nake gane cewa ba laifinki ba ne Asama'u ke kaɗai. Domin mu ne muka ɗauke ki muka kai ki makarantar da ƙarfin tattalin arzikinmu ba zai iya kai ki ba. Kuma a makarantar nan muka bar ki kika ɗau nauyin kanki, muka kasa ɗaukar nauyin karatunki. A musamman ma ni da nake uba namiji, sai na dogara da abin da kike kawowa na alheri, ki kawo kuɗi ki ba mu, ina ta alfahari ‘yata ta zama mai kuɗi. Na kasa sa ido in sa rariya in tace rayuwar da kike yi a makaranta da kuma rayuwar da nake gani in kin zo gida. Ko da yake Hausawa sun ce kowa isai rariya ya san za ta zub da ruwa. Yanzu mu da muka sai rariyar ga irin ruwan da ta zubar mana. Abu ya haɗu ya lalace mana baki ɗaya.
Gidan da muke ciki, caretaker ya sa an kore mu, ya ba mu sauran kuɗinmu. Zai mu kan ba mai kyakkyawan ƙarshe ba. Su Brisco an mutu, Fa'iza an yi paralyze, ke kuma ga abin da kika ma Halima, ke kuma ga abin da Brisco ta miki. Wai a ce duk abin nan Dr. Dalha shi ya raba mana kan jama'u gaba ɗaya mu, mutum ɗaya ba. We are finished.
Wai mama, saboda wannan abin shi yasa kika ƙi cin abinci? Saboda wannan abin shi yasa ke nema ki kashe kanki? Eh mama, abin kunya fa ba akan mu aka fara ba.
Ba zan kashe kaina ba, amma sai dai ke ce za ki kashe na, Halima.
Ki duba ki ga matan babanki ta zo tun daga Kano.
Wai saboda Anta Aisha shi yasa kike damuwa da wannan abubuwa? To ai naga abun kunya ba daga kanmu aka fara ba. Kuma ita matar baban bari in je in same ta.
Baba talauci ne da yunwa da kwaɗayi su suka sani a cikin wannan halin da nake ciki. Yanzu gashi na shiga cikin sauyin 'yan fashi waɗanda suka yi kisan rai. Ban san ranar da zan kankare kaina ba. Ruɗanin shaiɗan ne. Kuma lallai board ɗin makaranta ba za su ƙyale ni ba. Na san korata za su yi.
Shi kenan, idan an haɗu an yi biyu babu, ba a samu dukiyar ba, ba a samu karatun ba. Wannan abu bai mun daɗi ba.
Malam, lokaci yayi ba. Lokaci yayi ka zo ka magani.
To, kin ji abin da aka faɗa na lokaci. Amma ina fatan ki yi wa mahaifiyarki addu'a. Domin jiya Allah ya karɓi ranta bayan ta samu labarin duk abin da ya faru ga rayuwarki. Sama'u,
Baba,
nan zan barki sai an jima.
Umma ta mutu?
Yanzu gashi likita ya ce sai an kashe naira miliyan 70 a ƙasar waje kafin a dawo miki da lakanki. Ina da gansu, ina da gansu Fa'iza. In ma har ina da su na kashe su, wani sakamako Allah zai yi ma? Balle ba ni mafiyin shi a duniya da lahira. Ke kuma zan wani riba za ki ci na wannan jinyar da kike yi?
Abba, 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 da Allah ka mutu. Abba, da Allah ka mutu, Abba. Abba, gwara ka rayu kamar na cikin cutar ciki. Rayu na har abada da shi. Abba, ka mutu ka ƙyale na haka.
Na ji ana faɗin cewa abun kunya ne shi yasa na dawo gida. Ina son ku tambayi mijinku ya gaya muku gaskiyan abin da yasa na dawo.
A'a. Har yanzu bakin yarinya na bai mutu ba ko? Ɗaukan bulala. Ɗaukan bulala.
Dakata baba. Dakata don Allah don Annabi. Anta Aisha, ina son don girman Allah ki faɗi gaskiya. Idan baba ya je Kano a gidanki yake kwana?
To wani shege tambaye ke to wani shege ya tambaye ki wannan magana, ina ruwanki ne?
Haba, dama na san za a rina, saboda an sha faɗa min cewa ana ganin sa da mata.
Au, kin yadda kenan?
Ba wani abu ne ya haɗa ni da baba ba illa garin yawon neman matan banzan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya je ya ɗauke ni ba tare da saninsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan ba a nan ya tsaya ba. Ya kamata duk ku je asibiti a auna jininku. Domin baba yana ɗauke da cutar ƙanjamau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zainab Abuja ita ce wacce baba ya fara haɗuwa da ita kafin ni. Zainab kowa ya san cewa tana ɗauke da cutar ƙanjamau.
Halima, Halima, tsakaninki da Allah. Zainab tana da ƙanjamau?
Da Talha wanda yake neman ta yake nema na. Shi ma yana ɗauke da cutar ƙanjamau. Haka zalika ni ma ina ɗauke da cutar ƙanjamau.
An gamu.
Na riga na san ni tawa ta zo ƙarshe. Shi yasa zan bar ku Zan tafi kawai in canza guri in sake sabuwar rayuwa.
Wallahi Alhaji ka cuce ni. Ka cuce ni har abada ba zan taɓa yafe maka ba. Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ya isa.
Ta riga abin ya riga ya faru. Wayo kafata. La ilaha illallah.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ku yi ta da yawa. Wayo Allah na, la ilaha illallah. Na shiga uku na lalace.
To ni ba mahaukaci ba ne. Dan nan gidana ne ba gidan ba Zainab ba ne. Saboda haka abin da ke so ke ba ta shiga mu cikin wannan gidan ba. Can ka da garin barki sun bata mata rayuwa kuma sannan zuwa kawo min ita nan wajen ba zan karɓe ta ba.
Kaka, dan Allah ka yi haƙuri. To idan baka karɓe ta ba yanzu ya zan yi? An ce hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar.
In ji uban wa? Na ce in ji uban wa? Hannun mutum yana riɓewa ya je ya biya kuɗi a asibiti a yanke masa idan ya huta. To wannan ban ba ta wannan tarbiyyar ba. Ba zai yiwu ba, tam ta je ta bata rayuwarta. Ni ina kakanta ba taɓa zuwa ta neme ni ba sai yanzu da je ta kamu da cutar kanjamau sannan kuma aka ta ce wata shiga cikin gidan ba zai yiwu ba.
Kaka, ka yi haƙuri ka taimaka min. Ni idan ban kawo ta nan ba ban san inda zan kai ta ba.
Daga gidan uban ke da kota da. Nace daga gidan uban ke da kota. Da Hausa fa nake magana nan. Nace da Hausa nake magana nan fa.
Ka tausaya mata ba.
Ba ku fahimci abin da ke nufi ba? Ina zuwa.
Kinga, kakana yana da zuciya, mu tashi mu tafi.
Ita ba ma shi haƙuri mana ko zai tashi mu tafi. To yanzu sorry.
Yaran banza, yaran wofi kai. Hauka ake yi? Ta tafi ta je ta bata rayuwar tata, ni ina kakanta ba taɓa nema na ba kuma sai za ku zo kawo min ita saboda ni mahaukaci ne karɓe ta. To a sake kwaso kafa a kawo min Zainab nan gurin, ni sai na sassara ta da wannan adar in ga kuma haukan da kuke ci. Za ku tafi ko ba za ku tafi ba? Yaran wofi kawai.
Ba a gajen nake. Ma da ku ko masifa. Nake tare da ke ban tsina na komai abin arziki ba.
Ba zan iya ba.
A'a. Kai.
Ba zan iya ba, na gaji.
Zi, a gaskiya na gaji. Na miki iya yadda zan iya. Na gaji, kin ga ke ki je ki nema mafita, ni kuma yanzu bara na tafi can na nema mafita akan laluran da ke damuna. Na gaji mana. A'a.
Ke ma guduna zaki?
A'a, to ai dole ce na ceci rayuwata, na tafi can na je na nemi magani na taimaka ma kaina. Kin ga ke ki zauna a nan ki jira sarautar Allah, ni kuma na tafi can na nemi taimako. Kin ga bara ma na gaya miki, ni mahaifiyata da ta haife ni daga farko ce min ta yi Allah ya miki albarka. To daga baya dai da aka tsine min ga tsinuwan ya bi ni. A'a, yanzu albarkan zan je na nemo ta. Na gaji. I'm fed up, ba abin da na tsine na tunda nike tare da ke sai wahala da masifa da ke ta sani. Ni ma a gaje nike. A tare da ke ba abin
Da Allah ki zo ki daga ni.
Ki je, kowa ta kansa yake yi.
Dr. Dalha, bayan bincike da na haɗin gwiwa da muka yi da jami'an tsaro, sakamakon bidiyonka da na batsa da ya karaɗe duniya, hukumar makarantar nan ta same ka da laifuka kamar haka. Na ɗaya, ta same ka da ɓata sunan makarantar nan baki ɗaya. Na biyu, saɓa dokar da ta hana hulɗar ɓoye tsakanin ɗalibai da malamai. Na uku, amfani da makin jarabawa don lalata 'ya'yan jama'a da zinace-zinace. Na huɗu, ƙoƙarin watsa cutar ƙanjamau wacce binciken lafiyarka ya nuna kana da ita a jikinka sama da shekara 5. Don haka hukumar makaranta ta cire ka daga jerin sunayen ma'aikatanta. Sannan kuma daga nan Hukumar makarantar nan za ta miƙa ka hannun jami'an tsaro saboda ka ɗau hukuncin da ya dace da kai. Sannan kuma daga ƙarshe za ka je ka ansa duk abin da kai a kotu. Officers, Arrest him, please.
Yes, sir.
Zan kashe ka, kuma idan na kashe ka na kashe banza.
Ba mu ɗauki ran ɗan adam da daraja kamar yadda shi mahaliccin ran ya ɗauka ba.
Na shiga uku, na ɗibo ruwan dafa kaina.
Me ya same ka dan Allah? Me ya same ka? Ba dai ga mu kai da aljanu ba.
Dole.
Wallahi in na tona maka asiri, Allah ya tona nawa.
Amma kada ku manta, akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar tsayuwar kiyama, ranar da duk za a bankaɗe sirrin duniya.
Kai! Allah ka tsine ma 'yan sa ido, ɗan sa ido ƙara ma ya mutu.
Ki tafi kawai, kar ki damu da ni, saboda duk wanda ya damu da zama da ni, ina mai tabbatar miki sai Allah ma ya fushi da shi.
Me?
Yazid ba zai sake tasiri a doron ƙasa ba.
Ban shirya mutuwa ba yanzu labai, ban shirya ba. Ba ta da kowa sai ni, ba ni da kowa sai ita.
Ka gaya min tsakaninka da Allah, ba ka da wani shirin cutarwa a gare mu?
Na rasa me yasa ba ku da hankali wallahi.
That's my job, DSP.
Na gaji. Wata ɗaya kenan cif. Gaba ɗaya ka canja ka zama wani abu daban. Ko murmushi ba ka yi. Ka daina kula ni, ka daina zama muna yin hira. Ba abin da kake yanzu daga tunani sai zubar da hawaye.
Zan miki bayani, zan miki bayani.
Out, I said! Duk wanda ya wani motsi ku harbe shi.
Anta qataltahu, kai ka kashe shi dan zalunci.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada. Kuma duk inda ɗa yake sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye sai uwa ta ci take ba ɗanta ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗanta ci.
A yi kawarci, a yi waye, duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka, saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi. Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11, ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye kanka. Ai lalata ɗari ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba.
A hawa dan Allah. Ba na buƙatar a girmama ni, kuma barin gaya maka gaskiya, ba ƙaunarka nake ba.
Your prayers for others, either negative or positive, can take a dramatic U-turn back to sender.
Wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi, wannan ran Asabar nake sa shi, wannan na ran Lahadi ne, wannan na Litinin ne, ga na Talata, ga na Laraba, wannan na ran Alhamis ne, ga na ran Juma'a. Kullum nake zuwa da shi za ki share mun ƙasa.
Sabon Ɗan Tijara.
Baba, ina yinin ku?
An fito?
Wannan fitar da ta yi don mutum 20, 15 wannan.
Ye?
Wannan zina a
Kai, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Ka ce kafur a cikin Larabci me kafur?
Bijirewa.
Haba, kana ɗauke jahili mana.
Kafirce.
Ka ce ka zo kawo ka ce da ni kafiri.
Sabon Ɗan Tijara.
Ina ka kamo wannan?
Kaya na ce.
Mutum nake gani ka ce kaya.
Tunda na ce miki kaya na ce, ciki za mu shiga.
Kama hanya ki fita.
Gaskiya in fito miki a mutum, a bani ɓangare na in gina.
Allah wadan halinka.
Eh?
Eh, kai asarar shan nono na da kai wallahi.
Sabon Ɗan Tijara.
Bari in sauke wa kaina nauyi. Kullum gorin da kike mun gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe min ba. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono tunda naki tsala na sha.
Bayan ka kwanta a ciki na wata 9 na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka, to sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi.
Fito na fito zaki min makaɗin bigin dirko, ai san da kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye min can.
Bad mannered barbarian, intrusive, uncultured, uncivilized, and unpolished. A presentation from Mai Sana'a Entertainment. Sabon Ɗan Tijara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan yaro musulmi ne kuwa?
Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace. Shamaki.
Allah ya huci zuciyar mai martaba.
Sabon Ɗan Tijara.
Ba kishirwa babu yunwa, da ka ja gaba da sarki, gara ka je daji ka kwana, ko da dajin da kura, ko da karan dawa, ko da kanki, baka da laya ko ta zana, ka tsaya kasa babu hali, ka haye sama babu dama, da ka ja gaba da sarki, gara ka hau bishiya ka fado, ka zarce rijiya.
Sabon Ɗan Tijara.
Eh, na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum, an ɗauki akuyata an siyar.
Yanzu da kai da akuyar ba mallaka ta bane?
Wallahi an taro mat. Wallahi an taro filas.
Ni kan na shiga uku haihuwa ni dai ba ta rana ba wallahi.
Ɗanki ne yake ƙara ki kin sace mai akuya.
Ya?
Kuna barinta tana shiga akwai mata a ciki. Za a iya yi muku wani abun a ɗora mata turmi ta aure.
Kwantar da hankalinka tunda hukuma ta riga ta shigo cikin.
Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya uwa ba.
Ki bari sanda duniya ta bi da ni sai na ji. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, te mun magana ku ga abin da zan yi.
Amma zai masa rashin mutunci mutumin da uwarsa ma.
Ni ba abin kunya ba ne in wa mutum fitsari a.
Sabon Ɗan Tijara. Executive Producer Musa Mai Sana'a. Produced by Abubakar Bashir Mai Shadda and directed by Nasiru Ali Koki.
Mun zo wannan kotu ne domin ta nema wa mai ƙara haƙƙinsa da ta ɗauki akuyarsa ta siyar.
Ina neman alfarmar wannan kotu ta kori wannan ƙara, babu komai sai tijara sai shirme.
Ina da jaya mai shari'a. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa.
Sabon Ɗan Tijara. Hitting your screen soonest.
Ina za ka da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki haka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa tukuna ko?
Idan ka ya rufe ne?
Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a wurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni?
Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabuwar shekara ta kankama da sabon al'amari a fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai.
Da Allah ka saurara min.
Asnanic Mobiton ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman.
Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka.
Matar Mamman.
Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta.
Haba mamma, wannan irin cin amana ne.
Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman.
An zo daidai gurin.
Mamman ba mutumin banza ba ne.
Kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman?
Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne.
Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
Kan tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki.
Asiya, ina so ki aure mijina Mamman. Asiya,
Ki daina zargina akan kalamaina.
Ki taimaka ki aure mijina.
Haƙiƙa mara kin samu taɓin hankali.
Dan Allah ki taimaka ki aure mijina.
Allah ya tsari gatarina da saran shuka.
Ribar sasanci cikin auratayya, ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa, labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa.
Dan Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Me ya faru da ke da mijinki da har kuke neman ceto na?
To shikenan, watsa min gidan.
Dan Allah ayi haƙuri kada zumuncin mu ya lalace.
Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahalicci na. Allah ya ba mu iko.
Labari Nazifi Asnani, tsara labarin Nasiru S. Gwangwazo, Matar Mamman, shirya Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Sani Mai Iyali, ba da umarni na shirin Aminu Saira.
Maryam, barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji, sai mu fara raba kwana.
Ƙirƙirarren labari wanda ya zo da kora da kafa.
A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce wannan gunka mai gida. Matar Mamman ke ce na kwana yi wa baiti. Matar Mamman ki zama haske kike har da walƙiya.
Matar Mamman.